Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, salamu alaikum.
Ya barka dai.
Malam, ina tambaya ne.
Yawwa, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
To, tambaya mai sauƙi ce.
Eh.
Wai a ganinka wani abu ne na kayan abinci idan ya tsada kowa zai jigata a ƙasar nan?
Kutuma bura uba. Kai. Na rantse da Allah, ka a bari yalo ya tashi.
To menene dalilin ka?
Saboda yalo ana sarrafa shi wuri daban-daban. Wai sai ka ji shinkafa ta tashi, masara ta tashi, dawa ta tashi, gero ta tashi, ana ta faman kuka, ana ihu, ana cewa abinci ya tsada. To yalo ne in aka bari ya tashi, ina ga duniya za ta iya tashi. Saboda ana abubuwa da shi da yawa, ana kunun yalo, man yalo, raken yalo, yajin yalo, da sauran abubuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma dai baka da hankali ko? Allah ya baka lafiya.
Da malam.
Hai, ni wallahi aure nake so. Da ubanka za ka aure? Kai a wani yanayin za ka ce za ka aure?
Dan uwan shi yana gani muna tara duka ne zo na ga. Mutumi na ta samu kenan.
Shi ne nake gaya mai. Ya ku nemi sana'a, ku samu na cin abinci ku ta zaman banza.
Gobara, gobara! Yan bura uba. Yanzu Najeriya sai da satan abinci, komai ya tashi.